Ana dai wata ga wata. Yayin da dai kamfanin Orano mallakin ƙasar ta Faransa ke ci gaba da yin hayya-hayya, yana yunƙurin ganin sai ya kawo ƙarshen gwamnatin Nijar. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sake tona wa kamfanin Orano wani asiri, yayin da ta gano wasu sinadarai masu guba da kamfanin ta adana domin cutar da al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kai, gaskiya 'yan Nijar, ku ce alhamdulillah. Sannan kuma yanzu haka dai a halin da ake ciki dai, za da ƙara jin irin yadda a yanzu haka ƙasar ta Nijar ta shirya tsaf domin sayarwa da ƙasar ta Rasha uranium ɗinta, wanda za a tura Burkina Faso, daga nan zuwa ƙasar Togo, daga Togo kuma za ta sake uranium ɗin har zuwa can ƙasar ta Rasha, wanda ƙasar ta Faransa hankalin ta gagarin matuƙar tashi. Kazalika Amurka, hankalin Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump ya gagarin matakan tashi akan cewa tabbas Nijar fa matuƙar idan ba taka musu biriki ba, abin nasu yana wuce gona da iri. Gaskiya 'yan Nijar, ku ce alhamdulillah. Za dai mu so da kuma na comment da tambarin zuciya da nuna mana comment na farin ciki don Yahudawa su ƙara girgiza. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, sai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. Halin da ake ciki dai, ƙasar Faransa mallakin kamfanin Orano da yana ci gaba da girban abubuwan da ya shuka ne a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wato shi karan kansa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron bai taɓa tunanin cewa ashe ƙarfin ƙasar Nijar da kuma ƙarfin gwamnatin CNSP da kuma ƙarfin al'ummar Nijar ya kai haka ba. Domin a halin da ake ciki dai, Nijar sun fara fito na fito da wasu ƙasashe waɗanda ake tsoron su ma a duniya, wato irin su Amurka da kuma ƙasar ta Faransa. Domin dai a halin da ake ciki dai, Orano ta ɗauka gwamnatin Nijar za ta yi suru ta zuba mata ido ta ci gaba da gudanar da abin da take so. Sai kamfanin Orano ta fuskanta cewa ashe dai al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar ba kan wallasa ba ne. Domin dai halin da ake ciki dai, gwamnatin Nijar ta sanar da gano tarin sinadarai mai guba da kamfanin Orano ya bari a cikin ƙasar ta Nijar. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da gano diro 400 maƙare da makamashi mai guba wanda kamfanin Orano ya zubar a cikin wani yanayi da ke tattare da haɗari a yankin arewacin ƙasar. Tuni dai gwamnatin ta ce za ta gurfanar da kamfanin Orano a gaban kotu domin tilasta masa biyan diyya akan wannan mummunar aika-aika ta ɗabi'u. Ministan Shari'a na ƙasar Nijar Aliyu Dauda ne ya sanar da hakan a taron manema labaran da ya gabatar a wannan Talata a birnin Yamai da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ya ce an gano wannan makamashi mai tattare da guba ne a garin Madawale da ke kusa da Arlit cikin jihar Agadez. Wato a garin Madawale, a nan ne dai aka gano wannan sinadarai masu tare da guba da ke kusa da yankin Arlit a cikin jihar Agadez da ke ƙasar ta Najeriya. A wani yanayi da ke ƙara tabbatar da cewa da zargin da suke yi wa Orano cewa ba ruwansa da mutunta doka a duk tsawon zaman da suka gudanar a cikin ƙasar ta Nijar. Dama dai gwamnatin Nijar sun jima suna zargin kamfanin Orano da kin bin doka da kuma mutunta dokan da gwamnatin Nijar ta shimfiɗa, sakamakon suna ganin cewa sun isa saboda su mallakin ƙasar ta Faransa ne. To shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce ita shi karan kansa ma Emmanuel Macron ƙaryan siyasa kashi ballantana wani kamfanin Orano. Ministan ya ce sakamakon binciken da ƙwararru suka gudanar ya nuna cewa adadin ƙarfin gubar da aka gano a inda aka ajiye wannan makamashi ya kai ƙololuwa da ke iya jefa rayukan mutane da ke zaune tazarar mita 10 daga inda aka jibge shi a cikin haɗari, kamuwa da cututtuka daban-daban, musamman masu alaƙa da sarƙewar numfashi. Minista Ali Dauda ya ce abu ne mai yiwuwa akwai wasu sinadarai ko makamashi da aka zubar a yankin da kawo yanzu ba kai ga ganowa ba, yana mai zargin kamfanin na Faransa da ɓoye gaskiya dangane da ayyukansa kafin gwamnati ta sanar da ƙwace shi da kuma mayar da shi mallakin ƙasa ta Nijar. Gwamnatin Nijar ta ce in taso domin gurfanar da kamfanin haƙo uranium na Orano gaban kotu don tilasta masa biyan diyya ga ƙasar da kuma al'ummarta dangane da illolin da ya haifar tsawon shekaru da share yana haƙar ma'adanan uranium a cikin ƙasar da kuma gurɓata wasu muhallai da kuma gurɓata ƙasar ta Nijar. Sai dai fa tabbas wannan sanarwa ta yi gagarumin matuƙar tayarwa da shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, hankali.
Bai taɓa tunanin cewa gwamnatin Nijar za ta iya gano wannan al'amari ba. A yanzu dai halin da ake ciki, gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, tana nan akan bakanta, babu wani maluki da ya isa ya hana su ci gaba da sayar da uranium ɗinsu ga duk ƙasashen da suke so. To babban abin da ya ƙara tayarwa da Faransa hankali da kuma ƙasar Amurka shine da Nijar ɗin ta tashi sayar da uranium ɗinta, maimakon ta sayar ma wasu ƙasashe, kwatsam sai aka ji kai tsaye za ta sayar da uranium ɗinta ne kai tsaye ga ƙasar ta Rasha, wanda wannan abun kwata-kwata bai yi wa ƙasar ta Faransa da kuma Amurka daɗi ba. Domin dai halin da ake cikin, Nijar ta riga da ta aike da makamashin uranium ɗinta, wanda a yanzu a halin da ake ciki dai ya nufa kan hanyar zuwa can ƙasar ta Rasha, daga Burkina Faso zuwa Togo, daga nan kuma sai can ƙasar ta Rasha, wanda hakan ya gagarumin tada hankalin Donald Trump. Haka kuma zalika dai, a bari mu koma yankin Difa, duk dai a cikin ƙasar ta Nijar. An fara aikin wayar da kan al'umma kan gobarar daji a yankin na Difa. Mahukunta a yankin Difa tare da sauran ƙungiyoyi game da wakilan al'umma sun ƙaddamar da fara aikin wayarwa da al'umma kai kan matsalolin wutar daji da kuma hanyoyin da za a bi wajen daƙile faruwarta. Mahukunta sun shirya ɗaukar matakin ne don kaucewa irin hasarar da wutar dajin ta haifar a bara, inda eka 2,000 ta ƙone ƙurmus. Shi yasa dai mahukuntan suka bayyana kan cewa ya zama dole su tashi tsaye domin ganin sun koya wa al'umma hanyoyin da za su kare kansu kafin dai, domin wanda ya faru a bara sai da ya ƙona eka 2,000, wanda ya gagarumin matuƙar asara da kuma gudanar da wasu abubuwa waɗanda ba su yi daɗi ba. Yanzu dai a halin da ake ciki dai, mahukunta a yankin Difa sun bayyana kan cewa a shirye suke domin ganin sun ci gaba da koya al'umma hanyoyin da ya dace su bi domin kare kawunansu. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda Mali ta karrama gawarwakin direbobin tanka 27 da 'yan ta'adda suka kashe. Mahukuntan ƙasar Mali sun karrama gawarwakin direbobin tankokin mai 27 da 'yan ta'adda suka kashe akan hanyar su ta isar da fetur ga yankunan da ke fuskantar ƙarancin mai bayan shingayen da 'yan ta'adda suka sanya a yankuna da dama na ƙasar ta yankin na Sahel. Baya ga direbobi 27 da 'yan ta'adda suka kashe, akwai kuma wasu akalla mutum 30 da suka jikata a harare da suka riƙa kaiwa kan dukkanin motocin dakon man da suka ratsa sassan ƙasar ta Mali tun bayan shingayen da suka sanya cikin watan Satumba da ya hana shige da fice, wanda ya jefa ɗimbin jama'a kakanikayi. Gwamnatin sojin Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita da kanta ta jagoranci karrama gawarwakin direbobin a ƙarshen makon da ya gabata, waɗanda ta kira da jajirtattu da suka sadaukar da rayukansu wajen taimakon ƙasa da jama'arsu. Tun cikin watan Satumban ƙungiyar ta'addanci ta JNIM mai biyayya ga Alƙa'ida ta sanya shingaye tare da ƙawanya ga yankuna da dama na ƙasar Mali da nufin kassara tattalin arzikin ƙasar ta Mali tare da ƙange dukkanin safarar man fetur da ake yi daga ƙasashen Senegal da Ivory Coast zuwa ƙasar ta yankin Sahel. Duk da rakiyar da sojojin hayar Rasha da 'yan sa-kai suka yi wa direbobin motocin, an ga yadda 'yan ta'adda suka riƙa kisan direbobin da sojoji tare da ƙona tarin motoci da kuma sace mutane da dama. Bayanai sun ce jimillar mutanen da Janar Assimi Goita ya karrama a ƙarshen watan Nuwamba sun kai mutum 74, ciki har da direbobi waɗanda ya ce sun taimaka matuƙa wajen ci gaba da safarar man duk da barazanar da 'yan ta'addan suke yi, inda Assimi Goita ya jinjina tare kuma da ƙara roƙon 'yan ƙasa da al'ummar Afirka baki ɗaya da su ci gaba da taya ƙasar ta Mali da kuma yankin Sahel da addu'o'i, domin fa tabbas har yanzu dai masu ƙulla munafurci da kuma waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban wannan yankin har yanzu dai ba su daina gudanar da abubuwan da suke ci gaba da gudanarwa ba. Haka kuma zalika dai, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS na son warware rikicin Guinea Bissau shine a sanar da sakamakon zaɓe. Tawagar ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugabanta wato shugaban Saliyo Julius Maada Bio a ranar Litinin ta ziyarci Guinea Bissau, inda ta gana da sojojin da suka ƙwace mulki a cikin ƙasar ta Guinea. Francois Mendy shine mai magana da yawun ɗan takara adawa Fernando Dias, wanda ya ikirarin lashe zaɓen.
Shugabancin ƙasar kafin sanar da juyin mulki, ya ce idan har ECOWAS na son warware wannan rikici, abin da za ta yi shine ta tabbatar da cewa an fitar da sakamakon zaɓen tare da sanar da wanda ya yi nasara a hukumance. Domin tabbas hakan zai gagarumin ba da dama domin ganin ƙasar ta Guinea Bissau ta koma kan turbar dimokuraɗiyya wanda dama a kanta aka santa kafin sojoji su sanar da kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. Yanzu dai an zuba ido dai a ji wani irin martani sojawan da suka kifar da gwamnatin Guinea Bissau za su yi.